Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Jirgin yaƙin sojan saman Najeriya ƙarƙashin rundunar OPWP ya tarwatsa sansanin 'yan ta'adda da ke dajin Yaɗi a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kammala shirye-shiryenta na daƙile tashin hankali ko wata fitina, musamman zanga-zangar da ake shirin yi a ranar 1 ga watan Oktoba. Daga ƙetare, ƙasar Saudiyya ta ƙaddamar da shirin ba wa Falasɗinawa kuɗi a kowanne wata sakamakon hare-haren da Isra'ila ke musu a yankin zirin Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Talata, 28 ga watan Rabiul Awwal 1446 bayan hijira, wanda ya daidai da 1 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiyya. Kanan labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Jirgin yaƙin sojan saman Najeriya ƙarƙashin rundunar OPWP ya tarwatsa sansanin 'yan ta'adda da ke dajin Yaɗi a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Wata sanarwa da mataimakin daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na NAF, Kaftin Kabiru Ali ya fitar, ya ce an kai harin ne a ranar Juma'a 27 ga watan Satumbar 2024, biyo bayan wasu sahihan rahotannin sirri da ke nuna bayyanar wasu ɗumbin 'yan ta'adda da makamansu a dajin Yaɗi. Ya ce na'urar leƙen asiri da sa ido da bincike ta ƙara tabbatar da kasancewar 'yan ta'addan da baburansu a dajin. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kammala shirye-shiryenta na daƙile tashin hankali ko wata fitina, musamman zanga-zangar da ake shirin yi a ranar 1 ga watan Oktoban 2024. 'Yan sandan sun tura jami'ansu zuwa wurare masu muhimmanci a faɗin jihar, kuma sun yi gargaɗi mazauna Kano da su ƙauracewa fita kan tituna domin yin zanga-zangar. Kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a ranar Litinin. Ya ce rundunar ba za ta yarda a sake fuskantar irin tashin hankalin da aka yi a lokacin yin zanga-zangar ba. Dangane da bikin ranar 'yancin kai na 1 ga watan Oktoba 2024, rundunar ta kammala dukkanin shirye-shiryen samar da isasshen tsaro kafin bikin da kuma bayan bikin. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. Ƙasar Saudiyya ta ƙaddamar da shirin ba wa Falasɗinawa tallafin kuɗi a kowanne wata sakamakon kashe-kashen da Isra'ila ke musu a yankin zirin Gaza. Masarautar Saudiyya ta kuma jaddada aniyarta ta tallafawa al'ummar Falasɗinawa ta kowace fuska domin rage musu raɗaɗin halin ƙunci da hare-haren da Isra'ila suka jefa su a ciki. A ranar Lahadi, Saudiyya ta sanar da sabon tallafin kuɗaɗe a matsayin wani ɓangare na ƙarawa al'ummar Falasɗinawa ƙarin ƙwarin gwiwa da nema musu 'yanci. Wannan ƙari ne a yayin da tallafin Saudiyya ga al'ummar Falasɗinawa ya zarce dala miliyan 5.3. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimacin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa jirgin yaƙin sojan saman Najeriya ƙarƙashin rundunar OPWP ya tarwatsa sansanin 'yan ta'adda da ke dajin Yaɗi a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kammala shirye-shiryenta na daƙile tashin hankali ko wata fitina, musamman zanga-zangar da ake shirin yi a ranar 1 ga watan Oktoba. Daga ƙetare, kun ji cewa ƙasar Saudiyya ta ƙaddamar da shirin ba wa Falasɗinawa kuɗi a kowanne wata sakamakon hare-haren da Isra'ila ke musu a yankin zirin Gaza. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Fatima Musa ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.